أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Juma'a, daren Asabar, 12 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 22 da wata na uku, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa a wannan ƙasa ta Nijar, wanda yau za mu tashi darasi na 12 a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna nan a cikin Suratu Shura. A jiya mun fassara aya ta 30 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Yau za mu fassara aya ta 31 da 32 da kuma 33 in Allah ya ƙaddara. Arama, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wa ma lakum min dunihi min waliyyin wala nasir." Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu cewa duk abin da muka ga ya same mu na jarabawa ta yau da gobe, dalilin abin da muke aiwatarwa ne na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma masu imani kan Ubangiji yana jarraba su ne don Allah ya ɗaga matsayinsu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu girma. To sai Allah ce: "Wa ma antum bi mu'jizina fil ard." Ya ku mutane, taron mutane baki ɗaya, da musulman da kafirai, da masu imani da fujjarkin, Allah ce: "Ma antum bi mu'jizina." Ku ba ku kasance ba masu gagarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ku gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba a duk inda kuke, ba inda mutum zai je ya ɓoye da ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma ba wanda ya isa ya hana sabkar abin da Allah ya ƙaddara. Dan na daga cikin ijazi ko kuma buwaya, mutum ya hana abkuwar wani abu. To Allah ya ce ba wani da ya isa ya hana Allah subhanahu wa ta'ala Ya zartar da shi abin da Allah ya ga dama a duk inda mutumin yake, komi matsayinsa ko a rayuwa. Wannan ba shakka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maimaita irin wannan a cikin Alƙur'ani a hurare da dama. Na daga cikin abin da za mu iya ambatowa a An'am, Allah subhanahu wa ta'ala da yake bayanin alƙiyama ya ce, "Inna ma tu'aduna la'atin wa ma antum bi mu'jizin." Abinda aka yi muku alkawali na tashin alƙiyama, Allah ya ce la'atin, ba shakka wallahi sai ya zo. Za a wayi gari wata rana gaba ɗaya mu muna gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce, "Wa ma antum bi mu'jizina." Ku ɗiyan Annabi Adam, ba wanda ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda za a waye gari a ƙiyama ya ce ba zai zo ba, sannan kuma ba wanda mala'ikan mutuwa zai zo masa ya ce ba zai tafi ba. Jama'a, mun fahimta? Ba wanda ya isa mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rayuwarsa ya ce masa, "A'a, lokacin ba yanzu ba, a dai ɗan ƙara jinkirta masa." Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Haka a Yunus Allah yake cewa, "Wa yastanbi'unaka a haqqun hu, qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bi mu'jizin." Allah ce, "Wa yastanbi'unaka," suna tambayar ka kai annabin Allah sallallahu ta'ala alaika wa sallam game da sha'anin alkiyama, cewa za a yi tashin alkiyama, za a je gaban Allah a bada littafi, a sanya wasu aljanna, wasu a kai su wuta. Wai wannan zancen a haqqun hu, zancen gaskiya ne? Sai Allah ya ce da annabi, "Ƙul," ka ce ya Rasulallah, "innahu la haqqun," ba shakka alƙiyam. "Qul i wa rabbi," ka ce ina rantsuwa da Ubangijina. Ka rantse da Allah subhanahu wa ta'ala saboda tabbatar da zancen. Kuma "innahu la haqqun," ka ce da su ba shakka zance ne na gaskiya. "Wa ma antum bi mu'jizin," ba wanda ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala a wayi kiyama ya ce ba zai je ba, kuma ba wanda mala'ikan mutuwa zai zo ɗaukar rayuwarsa ya ce wa mala'ikan shi ba zai tafi ba. Ba wanda ya isa ya tunkuɗe ƙaddarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar masa a rayuwa. A Ankabut ma Allah ya sake irin wannan maganar. Allah ce, "Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir." Allah ya ce, "Wa ma antum bi mu'jizina," ku ba ku gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba a sararin samaniya da kuma watan a ƙasa. Ba wata halitta da ta gagari Allah subhanahu wa ta'ala. A duniya, duk yadda mutum yake da mulki, akwai abun da yana iya gagararsa. Duk yadda kake da kuɗi, akwai abun da yana iya gagararka. Duk yadda kake da karatu, ana iya wayuwar gari wani abu ya gagare ka, haka ne? Amma Allah subhanahu wa ta'ala ba wani abu da ya gagare sa, ba abin da ya gagare Allah subhanahu wa ta'ala. A sama yake ko kuma a ƙasan, ba wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake shakka a rayuwa. Sai Allah ce, "Wa ma lakum min dunillahi min waliyin." Ku gaba ɗaya ɗiyan Annabi Adam ba kwa da wani majibincin lamarinku wanda yake kula da al'amurranku a wannan rayuwa, wala nasir, kuma ba ku da wanda zai taimake ku idan Allah ma zai azabtar da ku. Idan Allah zai wa ɗan Annabi Adam azaba, babu wani wanda ya isa ya taimaka masa, ya ba shi gudunmuwa a rayuwa, ya ce ma Allah, "Wannan namu ne, a barsa saboda ya nema masa alfarma." A'a, su daman Allah ya rage tuni. Allah ya ce, "Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina." Taimakon mai taimako ba zai musu amfani ba, ceton mai ceto ba zai wadatar da su ba, zai same su ba, saboda dalilin can baya ba su imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka Allah yana faɗa a Suratul Zumar, Allah ce, "Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu wallazina zalamu min ha'ula'i sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu wa ma hum bimu'jizin." Allah ce, "Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu," abunda suka aiwatar na sabon Allah subhanahu wa ta'ala na zinibai, sai wannan abun ya same su, sai Allah ya jarrabe su. Mu lura da kyau jama'a, ka'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, idan kawa Allah tawaye bisa abun da Allah ya ce ka yi ko kuma ka bari, to Allah yana jarraba ka, musamman ma don Allah ya yi maka hannunka mai sanda. Idan Allah yana son ya wa ɗan Annabi Adam wa'azi game da abun da yake aiwatarwa na saɓon Allah, to sai Allah ya jarrabe shi. Ita jarabawa alama ce da mai imani ta Allah yana son ya gyara kayansa ne. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, Ni ina fahimtar cewa na wa Allah ba daidai ba, na saɓi Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar, ya ce, bijirewar iyali na gare ni. Idan na bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, na take wata doka ta Allah ko ne abin da Allah baya so, ya ce to ina fahimtar ala abun game da iyalina za mu ta samun rikici. Ya ce hatta dabbar ta take ɗoka ta, dabban jakinsa da ko dokinsa da yake hawa, shi ma yana masa tawaye saboda ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tawaye. To kaga magabata kullum suna ƙoƙarin gano alaƙa su da wa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu har mutum zai iya gano cewa ba in yawa Allah ba daidai ba ga abin da yake samunsa. Akwai wanda fa in yawa Allah ba daidai ba, in yayi abu na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, to sai Allah ya haramta masa lazzatul ibada. Sai ka ji akwai wasu ibadun Allah kana son ka yi, amma saboda ka yi wa Allah wani abu na ba daidai ba, sai Allah ya haramta maka su. Akwai wanda fa sallar subahin ba ta taɓa wuce sa, amma daga radda aka ce cikin dare ya wani sabo na Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya sanya kawai shedan ya galaba a kansa, saboda wannan ladar da ake samu a wani daidai wannan lokacin ba zai same ta ba. To in mutum na da imani sai ya gano cewa ya wa Allah subhanahu wa ta'ala ba daidai ba. Sai Allah ce wallazina zalamu min ha'ula'i, wanda suka yi zalunci daga cikin wayancan mutane, Allah ce sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, abin da suka aiwatar na zunubi zai same su. Allah ba mantawa ba yake, a'a, in kai Allah zai yi maka, domin Ubangiji subhanahu wataala azizun zuntiqam ne, akwai ramuwar ganya. Daman Allah yana baiwa dan annabi dama ne, Ubangiji yana baiwa dan annabi dama yaga iya gudunka a rayuwa, shin zaka dage game da abun da kake na sabon Allah ko zaka tuba? Idan ka dage sai zamanto in aka yalwata maka to a matsayin istidraki ne, kamar Allah na maka shigo shigo ba zurhi ne. Amma idan ka hankalta ka tuba, to kuma sai Allah subhanahu wataala ya gafarta maka, kuma sai a ci gaba da tafiya. Allah ya gafarta muna. Sai Allah ke cewa wa ma hum bi mu'jizina, tabbas ba za su gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba. Daka ba wani dan annabi Adam da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani mutum da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala na Allah ya ɗauki hukunci a kansa, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da abin da ya ga ya dace gare sa. Amma duk yadda mutum yake a duniya, wani lokaci akwai abin da ake kira alfarma tana shiga tsakaninmu, ko sai a duba wane ai dan su wane ne, ko kuma wane sarkin wane ne, ko wane wane ne. To abin da ya kamata a yi musu sai kaga an janye wannan abu saboda alfarma. Amma shi Allah subhanahu wataala baya alfarma akan in ya tashi kama mutum, alfarmarsa guda ne, ka bisa sai ya maka yadda kake, sai ya maka abin da ya dace da kai. Amma idan kai yadda ba haka yadda shi Allah baya so, to in ya tashi baya dubin matsayinka da kuma abin da kake da shi a rayuwa. Da haka duk inda mutum yake, in yi wa Allah ba daidai ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kama sai masa azaba, ba wanda ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah yake cewa aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. A duk inda kuke a rayuwa, a duk inda mutum ya tsinci kansa, to Allah subhanahu wa ta'ala in lokacin tafiya sai Allah zai tafi da shi. Jama'a mun fahimta? Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk inda mutum yake, a kowace ƙasa yake, Allah ya sanya wa ɗan annabi Adam lokaci, ba wanda ya gagari Allah ne ya tafi. In lokacin ya yi, wallahi tafiya za ka yi. Shi ne Allah ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ubangiji subhanahu wataala ce duk inda kuke, a duk inda mutum yake, mutuwa tana riskarsa. Duk inda kake, mutuwan nan dai, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutu da kuke gudu yanzu, ka san ba wani abu da dan annabi Adam yake gudu baya so kamar mutuwa. Kuma ba duk jin tsoron Allah, mai jin tsoron Allah ba zai ce ba shi wai mutuwan nan ta zo kawai a tai da shi. Haka ne? Duk yadda ko da ko aran ma ne ko ba zai, in dai ta zo kula mu halatta ba yadda iya yi, ba zai iya tunkuɗe ta ba. Amma dai mutum ya yi wa kansa tamanninta ta zo, to ba na tunanin akwai mutum da zai yake ma kansa gurin mutuwa. In ba tura da suka kasan yanzu Turai an ci gaba, kai Malam Jabir, yanzu tura sun ci gaba, irin da yake su tsarin ba musulmai ba ne. Wani yanki daga cikin inda ba musulman ba, idan ka gaji da zaman duniya, damuwa ce maka yawa, to su da suke sai mutum ya rataye kansa, haka ne, ko mutum ya tabi mota ta buge sa. To yanzu abin ya zo da sauƙi, an yi wata likita ta musamman Wanda in ka gaji da zaman duniya, kaga duniya damuwa ta maka yawa, sai ka je a kashe ka kawai. Sai mutum ya je a kashe sa, a ba shi maganin da zai sha ya mutu, ko kuma a masa allura nan take ya sheƙa. Allah ya rufa muna asiri. To Allah ya ce wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Ba ku da kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake jibintar al'amuranku. Al'amarinka na duniya babu wanda yake jibintarsa. Yanzu misali, idan ka ɗauka rayuwarka a duk duniya, babu wani makhaluki da yake da alaƙa da rayuwarka. Shekarun da Allah ya tsara za ka yi a duniya, babu wanda dan kun ɓata da shi, dan ba kwa shiri da shi, dan kai masa ba daidai ba, ya je ya sanya a rage maka su daga cikin shekarunka. Babu shi wallahi. Haka ne? Babu wanda dan kun ɓata da shi yake da alaƙa da arzikin da Allah yake baka, ya je ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ga mala'ikun da Allah ya wakilta da arzikinka, ya ce su wane kan ba ma yi da su, ya kamata a janye. A duniya kan ana wannan. Idan ana baka kwangila sai ka ta janye daga tafiyar, to ana iya tsayarwa ko? Haka ne? Sai a daina baka, ko ana son a karyar da kai, sai a yi maka abin da za a biyo hanyoyi, matakan da za a iya a sa ka cikin kunci, wanda shi ma in ba Allah ya kaddara ba, ya yarda, abin ba zai faru ba. Abin yana faruwa ne da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Diya da mutum ya so ya sanya ka cikin kunci da damuwa, idan ba Allah ya kaddara ba, to abin ba zai faru. Ma asabakum min musibatin fa bi idhnillahi, bisa kaddarawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan na yi maka abu ko kai min abu, zai tasiri a kaina. In Allah bai ga dama ba, to abin ba zai tasiri ba. To daka shi Allah shine wanda yake jibintar lamarin bayinsa, rayuwarsu da arzikinsu duka a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ba wani makhaluki a duniya da yake da alaka da arzikinka, da yake da alaka da rayuwarka, da yake da alaka da nasararka, da yake da alaka da faɗuwarka, da yake da alaka da haihuwarka da rashin haihuwarka. Duk duniya babu wanda ya shiga cikin wannan al'amari. Shi Allah shine ya jibinci waɗannan al'amuran baki ɗaya. Duk wani amfani da zai zo maka daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duk wani abu da zai zo maka na amfani, to ganin daman Allah ne, Allah ya sada ka da shi. Ko da ko kaga su wane sun taimaka, su sila ce, ba su ba ne dalilin wannan abun. Ina fatan mun fahimta. So tari akwai mutum da zai maka wani alkhairi, wanda wannan alkhairin Allah ya sanya ya zama to wasiɗa ne, amma wanda ya maka wannan abun, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ne. Nawa kake son kai mutum alkhairi, kana son kai mutum alkhairi, amma da Allah bai kaddara ba, abun bai wakana ba. Kowanne mu ya dibi zuciyarsa. Akwai mutane da kana son ka kyautata musu, kai musu wani abu, amma har yanzu da Allah bai kaddara ba abun ya faru, ba zai faru ba. Amma dare ɗaya yadda Allah ya kaddara, ko baka da niyyar, sai ka kuma abun ya tabbatu. Sai ka kuma ka tabbatu ya ake haka, hakan Allah ya rubuta a daidai wannan lokacin abun zai faru. To Allah ya ce babu wani da ɗan Annabi Adam yake jibintar lamarinsa. Allah shine wanda yake jibintar lamurran bayunsa. Haka ma rashin lafiya, Ubangiji shine yake jarraba ɗan Annabi Adam da rashin lafiya. Ba wani mutum da yake isa ya sanya maka cuta a rayuwarka, babu shi. Shi kansa sihiri da Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani mai girma cewa gaskiya ne, sai Allah ya Allah kasa cewa abin yana yin tasiri ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, da izini na ganin daman Allah subhanahu wa ta'ala. Izinin Allah shine alqada'u wal qadar. Daman kafin kowannen mai ya zo fa duniya, ka tabbatar abin da ya kamata kowa ya sa a kai cewa akwai alqada wal qadar, akwai abin da Allah ya riga ya zartar da shi, kuma akwai abin da kaddara ce rubutacciya a kanka, wanda wannan abun Allah baya sauya sa. Jama'a, mun fahimta? Alqada'u wal qadar aina daga cikin rukunnan imani guda guda shida, shine an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri, alama ce daga cikin alamun imani, kuma rukun daga cikin rukunnan imani. Rukunnan imani wannan na ƙarshen yafi kowanne matsala, al-imanu bil qada'i wal qadar. Kai da cewa duk abin da ya same ka Allah ne, duk abin da kuma ya same ka bai same ka ba, Ko ba wannan abun ka nema baka samu ba, daga Allah ne. To mafiya yau mutane ba sa wannan, ba sa da imani a wannan ɓangaren. Allah ya samu wanye lafiya. Sai Allah ya ce kuma ba ku wala nasir, ba sa da wani mataimaki wanda ya dafa anhumul madar, wanda yake tunkuɗe musu rashin lafiya. Duk yadda kake fama da rashin lafiya, a je a yi maka karatu ko a je likita, idan ba lokacin wannan warakar taka ta yi ba, duk irin yadda za ka sha magani, wallahi aikin banza ne, ba zai tasiri ba. Shi magani da ake sha a likitance da kuma ruƙuya da ake yi a shar'ance, a addinance, wasila ce ta samun lafiya. Yadda kasancewa yin aure wasila ce ta mutum ya samu zurriya ko, amma ba wanda Allah ya masa alkawali dan ka yi aure sai ka samu 'ya'ya. Haka ne? Ba wanda suka yi yarjejeniya da Allah cewa Allah in na yi aure nan da wata 9 ko wata 10 zan samu ɗan da, ba wanda ya ɗauko wannan alkawalin da Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya ga dama ne ya baka, in ya ga dama kuma ya hana maka, kuma in ya baka jarrabawa ce, in ya hana maka jarrabawa ce. In ya baka akwai hikima a ciki, in ya hana maka akwai hikima a ciki. Haka shan magani wasila ce ta samun lafiya. Kana iya ka sha maganin ka warke da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kana iya ka shanye plaket ne da dama na maganin, amma da Allah bai kaddara ka warke ba, wallahi ba za ka warke ba. In ko ka sanya ma kanka cewa wai shan magani shine ke kawo lafiyar ba Allah ba, to imaninka da Allah na da matsala. Imaninka da Allah yana da matsala. Jama'a, haka ne? Saboda likita nawa ne ya yi ma mutum maganin rashin lafiyar da yake fama da shi, amma abun al'ajabi da yake al'amarin na Allah ne, sai ya zamanto wannan rashin lafiyar shine silar mutuwar wannan likitan. Yanzu ba akwai likita da dama da ya yi wa mutane maganin diabetes sun fi a kilga, sai aka waye gari kuma wannan diabetes ita ce silar mutuwarsa. Jama'a, mun fahimta? Domin ba shi bane ke yi, Allah ne ke yi, saboda ya zamanto izina da darasi wa al'umma baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wani lafiya. Da haka duk abin da ya shafi ya samu ya zamanto na cutarwa ko jarabawa, to Allah shine wanda yake tunkuɗe ta. Sai dai kuma yin imani da alqada'u wal qadar, in ji malamai, baya hana ka bin hanyar da zaka samu ka tunkuɗe wankan ka wannan abun. Sakarci ne da wawanci, in ji malamai, Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya ka kasa neman magani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma anzalallahu da illa anzala lahu dawa. Ubangiji bai sabkar da wani rashin lafiya ba face wannan rashin lafiyar Allah ya sabkar masa da magani. Duk duniya ba wani rashin lafiya da ɗan annabi Adam zai yi fama da shi, wallahi al'azim, a lokacin da aka jarrabe ka akwai maganinsa. Sai annabi ya ce alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani kuma bai sani ba. Ina fatan mun fahimta. Duk wani rashin lafiya da ka gana fama da shi, to wannan rashin lafiyar yana da magani. Kama hanyar maganin bai kore cewa mutum bai dogara da Allah subhanahu wa ta'ala ba, bal ma yana tabbatar da yaƙininka da imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka Allah shine wanda yake jibintar lamarin bayunsa, sannan kuma shi Allah shine wanda in cuta ta shafi ɗiyan annabi Adam shine wanda ya tunkuɗewa. Ko da an yi karatun ko an yi kaza, in Allah bai ga dama ba, wallahi ba za a samu lafiya ba. Mutum nawa ne za a zo a yi ta masa karatu, a ta karanta masa ayoyin da manzon Allah ya tabbatar in aka karanta za a warke, kuma bai warke ba? Haka ne? Mutum nawa ne zai ta shan magani, ya sha magani, ya sha maganin, kuma ya kasa warkewa, saboda Allah bai kaddara masa warkewan ba. To da haka duk a rayuwa komai na da maganinsa, kowace rashin lafiya. Kuma mai da al'amari da Allah ta hanyar kuma ka tashi ka nemi magani. Da ka san neman kuɗi ba ta waƙa ce kana son ka yi kuɗi kuma ka zauna baka kasuwanci, sai a ce wane ya sake layi. Haka ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To sai Allah yake cewa aya ta gaba.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره.
Allah ya ce wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam. Na daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala addallatu ala qudratihil bahira, masu nuni game da ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da ta gagari dukkanin wani mai hankali, da kuma mulkin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake abin misaltawa. Allah ya ce aljawari fil bahar, watan jirgin ruwa shine aljawar, jirgin ruwa a cikin teku. Allah ce na daga cikin aya da ake gane girman Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangi subhanahu wa ta'ala yadda yake tafiyar da jirgin ruwa a saman teku. A ka'ida ta ruwa, duk abu mai yauni idan aka sanya ƙasa yake yi, haka ne? Sai Allah yake son ya karantar da mu wani karatu, ya ce wa min ayatihi, na daga cikin ayoyi masu nuna girma na Allah subhanahu wa ta'ala da isar mulkin Allah subhanahu wa ta'ala da buwayar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cancantar abota masa shi kadai. Allah ce aljawari fil bahar, yadda jirgin ruwa yake tafiya a saman teku. Kana ganin wannan kasan wannan ni'ima ce kuma watan girma ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Karɓi yadda Allah ya shimfiɗa ruwa na fari, irin yadda su teku yake, yadda Allah ya shimfiɗa teku, kaga irin teku take tashi tana wasa, kaga irin yadda Allah ya sanya makamashe da arziki a cikin karan kanta tekun. Ita kanta wata aya ce kakin a zo da jirgin ruwan, ita kanta ruwan aya ce, domin ruwa daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma daga cikin abu mafi girma wanda mutum yake da buƙatuwa zuwa gare su. Ubangiji ya sai duk wani abu yana rayuwa ta dalilin mi? Ta dalilin ruwa ko? Sai Allah ya sanya a duniya da ake muke rayuwa kusan ruwa sun fi inda mutane suke rayuwa yawa. Kuma Allah ya sanya makamashin ne da dama a cikin ruwa. Na daga cikin abin da Allah ya sanya abu mafi tsada a duniya yanzu, ba lu'ulu ba ce? To a ina ake ɗauko ta? A cikin ruwa. Diamond a ruwa ake nemo ta. To su kansu yadda Allah ya shimfiɗa ruwar wata aya ce, wata aya ce. Kaga a shekara da shekaru ba sa haƙewa. Akwai ruwan da a shekara da shekaru ba sa faƙewa, haka Allah ya tabbatar da su. Kuma wa'annan ruwan da za ka tsaya ka lura, akwai darussa da a cikin teku mai ɗan karen abin nan ɗimbin yawa. Wasu fa halittun abincinsu su ne wasu ƙwari da suke rayuwa a ciki. Akwai halittar da tana rayuwa ne da ta dalilin cin wasu ƙwari da suke rayuwa a cikin ruwan. Kuma halittun da ke cikin ruwa da Allah ya zuba sun fi halittun da suke saman ƙasar nan yawa. Bincike na ilimi ya tabbatar da wannan. Halittun da Allah ya zuba a cikin ruwa sun fi halittun da suke saman ƙasa yawa. To kai a barka da ruwan ma kaɗai, yanzu in Allah ya ɓarkike wani teku a duniya, ya za a yi da ita? Wani tekun ya ɓarke kawai. Kuma yanzu ka lura duk inda Allah ya tsaye da teku a ƙasan ko za ka ƙasar ce tana da wadata, akwai arziki tattare da ita, saboda hanya ce ta samun kuɗi a rayuwa. Domin akwai abin da jirgin sama baya iya ɗauko sa, dole sai jirgin ruwa. Yanzu kaga jirgin sama baya ɗauko kwantina ko? A ruwa ake saka kwantinoni. To kwantina nawa ake sanya ma jirgin ruwa? Duk wani nau'i na abinci da ka sani da wani nau'i na kaya ana lodo su a cikin kwantinar. A saka abinci a kwantina, a saka mai a kwantina, a saka ta ko'ina, ta kowace ƙasa ta duniya ana amfani da ɗauko kayan ta hanyar kwantina, kuma a sanya su a cikin jirgin ruwa. Kuma wata kwantina fa sai ta yi wata 6 tana tafiya a cikin, tana saman ruwa tana tafiya, kuma akwai halittu na mutane a kai suna tafi a kai. Wannan ba aya ba ce? Wata 6 tana tafiya. Kai wace yanzu wace halitta ce za ta yi wata 6 tana tafiya ba a samu matsala ba? Wace jirgi ba zai iya ba dai na sama. Akwai awoyin da yake yi a sama wanda dole sai ya yi iskal, sai ya tsaya. To amma jirgin ruwa zai iya tafiya ya watan 6 bai da buƙata da tsayawa.
In dabba ce, misalin kamar raƙumi da taguwa, zai iya yin wata, misalin raƙumi zai iya yin wata 2 bai sha ruwa ba, kuma bai cutu ba. Amma a yi doguwar tafiya a hakan, to ba zai yiwu ba. To uwa uba malam jaki, kaga ai abu ba za a kai labari ba ko? To sai Allah ya sanya, saboda Allah ya san nan daga fa 'yan kasuwa za su dinga tafiya a China da Dubai ana odar kayayyaki. To sai Allah ya hore, ya ce wa min ayatihil jawari fil bahr. Na daga cikin ayoyi da suke nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce aljawar, jiragen ruwa, fil bahar, da suke tafiya a cikin teku, sai ce kal a'lam, kai ka ce manyan duwatsu ne, ka ce dutse ne. Idan kaga wani jirgi na ruwa a cikin ruwan, kai ka yi tsammanin dutse ne, ba dutse ba ne, kuma jirgi ne. Kuma abin da zai baka mamaki, wani ma da katako ne, kuma ba zai nitse ba. Tabbas wannan ba shakka akwai aya mai ɗimbin yawa a ciki. Irin wannan karatun Allah ya ta maimaita shi don ya ja hankalin mutane. A hajji Allah yana kira mu, ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa ala al ardi illa bi idni inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ce alam tara, shin kai mai karatu baka ga ba, anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi jami'a, ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa. Wai Allah yana son ya nuna mana cewa duk wani abu da ka gani a doron ƙasan nan an yi shi ne don kai. Duk wani abu da kake gani, ɗan uwa mai albarka, da ka gani a wannan duniyar, Allah ya ce sakhara lakum ma fil ardi, ya hore muku abun da ke cikin ƙasa. A wata aya Allah ce jami'an, baki ɗaya. Wannan ranan an yi ta ne don mu, wata an yi shi don mu, sama an yi ta don mu, ita karan kanta ƙasan don mu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta. Sai ce wal fulka, da kuma jiragen ruwa, tajri fil bahari, Allah ce tana gudu, tana tafiya a cikin teku. Allah ce bi amrihi, tana yi tafiyan ne fa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, da ganin damar Allah. Sai ce wa yumsiku sama, Allah kuma ya kame sama, an taqa alal ardi, kar ta faɗo ma ƙasa, illa bi idnihi, sai da ganin damarsa. In Allah ya ce ƙasa, sama ta faɗo wa ƙasa, Allah ya ce ba wanda ya isa ya tsayar da wannan abun, ko akwai? Yau da Allah zai ce wa sama ta faɗo, dan Allah ga yamin wace gwamnati ce a duniya, wani sojoji ne da suke da puissance mondiale a duniya da za su iya tare ta? Babu wata gwamnati da za ta iya tare wannan abun. Ba shi ba, masassara in Allah ya turo wa ƙasa, to sai da a ta rigakafi, ana ta maganin, amma kan wanda Allah ya kaddara su tafi, wallahi sai sun tafi. Yanzu shekara 4 suka gabata, Allah ya jarrabi duniya da wani rashin lafiya da aka ruɗo da shi, corona. Kaga tura sun fi kowa tsoron mutuwa a ramma. Sai da ta kai fa ga shugaban ƙasar, sai da kai ga shugaban ƙasar Amerika na wannan lokacin ya ba da dama da a sa hijabi. An ba da dama na a sa, saboda mi? Saboda gudun corona, saboda gudun corona. Allah ya rufa muna asiri. To Allah shine wanda yake da wannan ƙudurar. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce a cikin Luqman, Allah ce alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah, shin ba ku gani ba? Allah ce jirgin ruwa yana tafiya a saman ruwa bi ni'matillahi, da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Miye da hikimar haka? Sai Allah ce liyuriyakum min ayatihi, Allah ya yi hakan ne dan ya nuna muku ayoyinsa, saboda Allah ya san innal insana lakafur, dan annabi Adam akwai kangara gare sa. Wallahi mutum akwai butulci, akwai kangara. To akwai wanda ba za su yi imanin ba da Allah, sai Allah yake son ya nuna musu kudura da ikonsa, sai Allah ya yi abun da duk duniya ba wanda ya sayi wannan abun. Allah ce liyuriyakum min ayatihi, dan Allah ya nuna muku ayoyinsa. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Ar-Rahman Allah ce walahul jawaril munshi'atu fil bahri kal a'lam. Ubangiji subhanahu wataala shike da mallakin jiragen sama da suke tafiya saman ruwa da ake kagawa, kai ka ce duwatsu ne.
To me yasa Allah subhanahu wataala ya kamanta jirgin ruwa da dutse? Malamai suka ce akwai hikima a ciki, saboda na farin su duwatsu akwai su da girma, sannan kuma akwai su da tsawo. Haka ne jirage suna dutse yana da girma, sannan kuma da duk inda kake za ka iya hango shi wannan abin dutse ne. To na daga cikin hikimar, inji malamai suka ce, da Allah ya danganta ya shabbaha jirgin ruwa da duwatsu, saboda duk inda kake shi jirgin ruwan kana hango sa, ba zai ɓoyu ba a kanka, ba zai ɓoyu ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa dai wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, sai ce in yasha, in Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, yuskinin riyah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da iskan. Ai tunda jirgi na tafiya ne da mi? Da iska. To in Allah ya ga dama, yuskinin riyaha, sai Allah ya tsaye arriha, sai Allah ya tsayar da iska. In ya sha yuskinin riha fayudlalna rawakida ala dhahri. In Ubangiji ya ga dama, wannan ruwan da suke, wannan jirgin ruwan da yake tafiya a saman ruwa, sai Allah ya tsayar da iskan da yake tafiyar da shi, fayadlalna rawakida, sai kaga jirgin ruwan sun tsaya ba gaba ba baya. Jirgin ruwan ya kasa yi gaba, ya kasa yi baya. Allah ya iya ko bai iya wannan ba? Ya ce in ya ga dama, shi fa Allah in ya ga dama, to sai Allah ya hana ma iskan motsi baki ɗaya da take tafiyar da wannan jirgin. Sai Allah subhanahu ke cewa fayadhlalna rawakida, sai kaga jirgin ya tsaya, ba zai yi gaba ba, shi ba zai yi baya ba, saboda abin yana aiki ne da iska. Kuma ka dibi amfanin iska fa, iska yana da amfani kware da gaske. Na farin iskan ya kashi kashi kashi. Akwai iskan da mutum yake amfani da shi wajen mi? Wajen ya rayu, wanda in ma shaidar taka ba za ka iya ba, to dole sai an sanya maka oxygen ka dinga shaƙo wannan abun, saboda rishinsa yana iya daga cikin abun da ke cutarwa mutum. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala sanya na daga cikin hanya mafi sauƙi da Allah yake yi wa ɗan annabi Adam azaba, akwai hanyar iska. So da yawa wani rashin lafiya da ake fama da shi, mutum yana shaƙa ne a iska. Wani rashin lafiyan kuma ta abinci, akwai wanda su fa Allah yana jarraba su da rashin lafiya ta abinci. Yanzu misali ɗauki typhoid. Galiban wannan rashin lafiyan ta typhoid da ina ake samu ta? A abinci. Wallahi Allah na da hanyoyi da dama na in ya ce bai son ganin ka duniya, kuma ba sai an ba wahala ba. Wallahi ba sai an wahala ba. Iskan nan kadai in Allah ya hana maka shi numfasawa da kyawu. Yanzu ka ji lokacin da ake zafi, in iskan baya kaɗa, sai ka ji numfashin ma sama sama mutum yake yin sa. To ina da Allah ya tsaida shi. To kuma yanzu iskan da Allah ya hore muna amfani da shi, nawa muke banyin Allah? Nawa kake bai wa Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai wanda in wata ya mutu ake kawo masa faktir na ce ka sheƙi iska kaza, ga abin da za ka bai wa Allah. Babu. Amma yanzu ka dibi fa hutan nan ba ruwa ne fa, ruwa ne, ruwan Allah ne fa ake jayowa da ƙasa, malam Jabir. Wallahi lazi in kai wata 3 baka biya ba, sai an zo an yanke maka, ka daina shan su kenan. Shi yasa ai da Allah ya sanya numfashin mutane a hannun wasu suke ko? To da duk tuni mun ji da ƙara maulana tuni ka zan gawa. Saboda mutanen da ba sa son ganin ka a duniya suna da fiye yawa fa, suna da yawa gaske. Wani da a hannunsa numfashinka yake da ya hana maka shi. Allah ya yi hikima kore da gaske da ya sanya da abincinka ba a hannun mutum yake ba. Yanzu mutum nawa ne kake ƙarƙashinsa, kuna kasuwanci, ana tafiya a rayuwa, sai a samu matsala ta kasuwancin, sai ku rabu, kuna rabu kuma sai zama to shine silar arzikinka a duniya. Nawa aka yi don Allah? Sai a wayi gari fa, sai a wayi gari kai yaransa, tsofan yaransa, yanzu fa shi Allah ya karyar da shi, kai kuma an yi sama da kai, kuma sai kuma kana taimaka masa. Hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi Allah fa'alun ne lima yurid. To in Allah ya ga dama a iska kadai sai Allah ya halaka mutane a iska kawai, sai kowanne ya shaƙa abin da zai zamanto silar mutuwarsa. To maka dibi irin amfanin da ake da iska. Yanzu misalin hatta mota wannan tana amfani da iska ko? Yanzu taya wanda in babu iska ba za ta yi ba, ba ta yi.
Saman iska. Ɗan annabi Adam, waton dan dai akwai jara'a ne, akwai ƙarfin hali gare sa. Amma wallahi azim ko in Allah ya tashi ƙarewa da mutum, to ba sai an turo mala'ika ba, ba ma sai an turo mala'ika ba. Kawai kana saman mashin sai Allah ya ce duka tayun gaba ɗaya su yi sama da kai. Akwai wanda ya sai ce su yi ƙasa, kuma ka ta yi saman kenan, wallahi har abadan kenan. To kuma dawo ka ƙasa ai kuma wani jidali ne, wani abu zai faru kenan ko. To Allah na da hanyoyi da dama na halakar da ɗan annabi Adam. Watan Allah na tausaya wa mutum ne, Allah na tausaya wa mutum. To fa a nan duniya fa kenan. To ina da an je alkiyama inda azabar kawai da wuta ce za a yi ta. Nan duniya duk azabar da Allah zai wa mutum a duniya wallahi mai sauƙi ne. In talauci aka jarrabe ka da shi fa, kana mutuwa kun rabu da shi. In rashin lafiya ne, kana mutuwa kun rabu da shi. Duk abin da Allah zai haɗa ka da shi a rayuwa, da ka mutu kun rabu da shi. To matsalar alkiyama, duk abin da aka haɗa mutum da shi, to kuma shi kenan, har abada ne kenan. Allah ya samu wanye lafiya. Shi yasa ya kamata mutum ya dinga auna rayuwarsa ta duniya da ta kiyama. Kada ka ɗauka duniya kawai shi kenan ne, a'a, ka dinga kabta jikin kiyamar, me zai faru, a ina kake. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ce in ya sha yuskinin riha fayadhlalna rawakida. In Allah ya ga dama, sai Allah subhanahu wa ta'ala waton ya tsayar da iskan, sai ya zamanto jirgin ruwan ya kasa yi gaba, ya kasa yi baya. Kuma Allah qadirun ne ala zalika, ala zahrihi, kuma a saman ruwan, shi bai yi ƙasa ba, shi bai tahi ba, kuma shi bai yi baya ba. Ayi, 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 kuma abun a kasa. In Allah ya ga dama kuma sai kaga Allah na tura sa. Wallahi akwai darasi ƙwarai da gaske a cikin sha'anin ruwa. Sai Allah ce inna fi zalika, tabbas wannan karatu, in ji Allah, wannan bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, ya ce la ayatin, akwai abun lura, akwai abun wa'aztuwa, amma ba da kowa ba, game da sha'anin tsaye da iska da kuma tafiyar da harraka ta, a motsar da ita, da kuma sanya jirgin ruwa ya tafi ko kuma ya tsaya. Allah ya ce la'ayat, akwai abin da ya kamata mutum ya ɗauka na darasi da ke nuna masa cancantar bauta wa Allah shi shi kaɗai. Ina fatar mun fahimta, domin wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin komi na rayuwa akwai abu da ke nuna cewa shi Allah shi shi kaɗai ne. To inna fi dhalika la ayat, a cikin wannan akwai ayoyi da suke nuna allantaka ta Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba kowa ba ke gane wannan ayar ya kuma fahimce ta, ya hankalto ta, har ma ya ɗora ta inda ya kamata ya ɗora ta a ma'auni na hankali. Sai Allah ce likulli sabbarin, tana faruwa ne da ma'abuta haƙuri. Sabbar sifa ce ala wazni fa'al, masu haƙuri. Idan aka ce kuma masu haƙuri, ya ƙunshi haƙuri a cikin ababe guda uku, domin haƙuri, in ji malamai suka ce kashi uku ne. Na farin, haƙuri akan bin Allah. Shi kan kansa bin Allah sai an yi, sai an haƙura ko? Ka zo masallaci ka yi sallah, in baka da haƙuri ba za ka iya ba, haka ne? To uwa uba ka za su ka zo tarawihi, ga azumin nan da ke musamman irin wannan ƙasar, ana wani lokaci Allah ya ɗan turo zafi. Allah ya samu wanye lafiya. To kaga sai ka haƙura, kuma sai Allah ya kaddara maka kai lebar ne, sai ka ina a cikin rana sannan zaka samu abin da zaka kai gidanka ka ci abinci. Wani kuma sai Allah ya kaddara masa, a'a, shi faci yake yi, sai ya wuni a ranar, shi ba duk zafin da ake wallahi bai ganewa. Wani duk zafin da ake bai fahimtarsa, saboda in bai fito cikin ranan ba, to ya tabbatar ba yadda za a yi a samu a ci abinci a gidansa sai wani ikon Allah subhanahu ta'ala. Yanzu ka dibi duk zafin da ake fa, wani da adaidaita bai iya zama wallahi, yana son ya kwanta, an sa ma una ruwa kamar mi, amma bai iya kwana, saboda Allah ya kaddara hakan zai rayu. To dole kuma kaga mutum ya hankurar da kansa game da wannan ibadar. To Allah ce inna fi dhalika la'ayat. Haƙuri na farin wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ba kowane mai kuɗi ba ne zai iya duba, ya dubi tsarin kuɗin da ya tara ya fidda musu zakka, ba kowa ba ke iyawa. Ka ga miliyuka ka mutum ya ƙilga, kuma abin fa na Allah mai sauƙi ne, Malam Jabir.
Mutane na ba ni mamaki, ka sa akwai wanda ba shi zakka ma bai fitarwa ba, kawai sai ga kamar abin ya yawa. Yanzu misali, don Allah, a hankalce, a nisabin bana, a ƙa'ida ta zakka ana fitar da ana fitar ana auna kuɗin ne da zinari da zinariya. Nisabin kuɗin zakka yana kai ne in an samu garam 85 na zinariya. To sai ka auna kuɗin zinariya, kowane garam nawa yake, sai ka buga so 85. Idan ka samu kuɗin, to shine daga wannan kuɗin za ka fitar musu da zakka. Misali, a ƙaddarce sai a ce zinariya garam ɗaya yana jika 45 misali. To kaga za ka haɗa jika 45 biyar ne so nawa? So 85. No za su bayar? 3,000,000 da jika 80 da 25. Haka ne? Eh, 3,000,000 da jika 800 ne ko da 825, da 825. Kaga nisabin zakka kenan. Daga nan ne za a fara cire. Idan kudinka suka yi ƙasa da 3,000,000 da jika 825, to ba su kai zakka ba. Da miliyan 4 sai ce bai kai ba. Tuntuni ka huce malam, da miliyan 4 tuntuni ka huce. Eh, yanzu ya za a yi ka fidda? Sai kai mu yi lissahin a tare, sai a ce to wannan miliyan 3 da jika 825, to za ka raba ta ne gida 10, ku yi divisé par 10. To sai ku yi kuma divisé par 4. Idan Allah ya baka a duk miliyan 3, ku ji da kyau, a duk miliyan 3 da jika 825, zakka su jika 80 da 15 ne da dala 625, 125. Saboda Allah babu sauƙi. Cikin miliyan 3 ka haida jika 80 da 15. Ai Allah ya ƙara mu da imani, Allah ya ƙara mu da imani. Ya fa lahira akwai bayani fa, wallahi bayanai malam. Akwai wanda yana nan kawai gane ki har yanzu bai kai, kuma jira yake fa in kai doka bashi kai fa, kuma shi kansa ya mallaki abinda. To wallahi ku ji tsoron Allah, in dai ba son kuke ba ai muku lallasa da ita a gobe alkiyama. Duk wanda bai fitar da zakka, in ji manzon Allah, Allah zai wakiltar da wani maciji da wutar jahannam, wani maciji ne na wuta zai dinga cizasa, sannan kuma za a masa lalasa da wannan dukiyar. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To da kaga sai mutum yayi haƙura, sai mutum yayi haƙuri a wajen fitar da wannan dukiyar. Aikin hajji, kana ganin kuɗi ka hitar da su ka je ka yi aikin hajji ko ka je umara, sai akwai haƙuri, sai mutum ya haƙura da kansa. Sannan kuma haƙuri na biyu shine haƙuri akan barin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na birge ka na sabon Allah, amma ka hankurar da kanka ka bar sa, to sai ka yi haƙuri. Yanzu ba akwai wanda yana zuwa makaranta yana karatu, amma lido tana birge shi kuma yana bugawa. To in ba ya haƙura ba, to wallahi ba zai iya bari ba. To kaga dole ka hankura da kanka akan abin da kake so don ka samu wannan ladar. Allah ya datar da mu. Haƙuri na uku shine haƙuri akan jarabawa ta rayuwa. In Allah ya jarrabe ka, to son ake ka zamanto mai haƙuri. Da wannan ne Allah ya yabi Annabi Ayyub. Allah ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun same sa mutum ne mai haƙuri. Haƙuri yayi ne haƙuri akan jarabawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ke cewa sannan kuma shakur aya ce da duk mutum wanda yake godiya wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya maka ni'ima, ka zamanto mai godiya gare sa. In Allah ya maka ni'ima, ka yawaita gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kowa ya da wannan ni'imar Allah ba ma iya kilge ta. Wallahi ka zauna kawai, ka zauna da matarka ma, ka dinga kuna fira, ayi wasa da dariya, wallahi ni'ima ce. Ina rantsewa da Allah, akwai wanda shi Saboda tsabar abubuwan da Allah ya jibga masa a rayuwa, bai da ma lokacin iyalinsa. Kai Allah bai maka ni'ima ba dan Allah? Wani fa shi da 'ya'ya ne, akwai wanda fa a shekara ya shekara bai ga ɗansa ba fa, ɗiyansa, saboda hali na rayuwar nan ta kai bai ma iya zama ƙasar nan, ya barta ya tafi don ya samu abin da za a rufa mai kai asiri. Kai sai Allah ya barka ga ka ga 'ya'yanka. Wallahi wannan ni'ima ce. Ya ƙawata kawa Allah godiya kuma ka san Allah ya yi maka. Akwai wanda kuɗin ya tara, amma saboda wasu abubuwan na rayuwa kuma bai ma iya zaman ɗiyan, shi yana wata ƙasa, ɗiyan suna wata ƙasa. Kai sai Allah ya barka da ɗiyanka, ga ka in ka taso har ma a kira ka a ce baba muna lahiya, in za ka fito a ce baba Allah ya kiyaye, baba Allah ya kai ku lafiya. Wallahi wannan ni'ima ce. Wani kuma duk abin da ake fa ake samu na rayuwa yana da shi, amma ya fito gidan a ce masa baba Allah ya tsare, wallahi bai da shi. Waton ita ni'ima baka gano ni'ima ta Allah subhanahu wataala sai Allah ya haranta maka ita. Yanzu duk duniya ba mai gane ni'ima lafiya ni'ima ce sai wanda ke a gadon asibiti kwanci, sai ga ganin ashe wannan ni'ima ce mai yawan gaske. Da za a ce ya ba da duk abin da ya mallaka akan ya samu lahiyar, wallahi zai bayar. Akwai wanda fa yana nan ya fika duk komi na rayuwa, amma abinci wallahi bai iya ɗanɗana shi, bai iya ci. Zai ya yarda duk abin da ya mallaka a duniya ya bayar, ya tashi da ya koma daidai. Ya san inda rai da insha Allah zai iya mayar da wasu ababen, amma kuma babu damar wannan abun. To ana son mutum ya zamanto mai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma daga cikin ni'ima jama'a da muke mantawa ni'ima ce shine kasancewa mu musulmi. Wallahi azim baka gane ni'imar musulunci ni'ima ce ko sai ka je inda arnawa suke rayuwa, ka ga mace da ɗan wandon da kai kanka baka iya fito da shi da rana, a ce ka fito da shi a biya ka, wallahi ba za ka iya ba. Amma sai ga wasu a rayuwarsu haka suke yi. Haka ne, ni'ima ce wannan ba karama ba, ni'ima ce. Kuma ga wata ni'ima ta hankali, Allah ya yi ka mutum mai hankali ba mahaukaci ba. Yanzu kadibi mahaukatan suke yawo, akwai wanda ya sai hauka da kuɗinsa, akwai wanda wani alai suka yi wa Allah don Allah baya son su ne, bisa babin jarabawa ne Allah ya musu wannan. Na tuna wani abu a ramma, wani Alhaji ne yana tafi da motarsa, sai kusoshin mota suka lalace, kusoshin taya na mota duka sai suka katse na ɓangare guda, taya guda. To Alhaji sai ya fito, kuma aka yi rashin sa'a daidai gab hanyar ce kuma ta hanyar gidan mahaukata, babu mai biyawa. Alhaji ya fito ya kalli hanyar, ake ɗauki mintoci ba wanda ya biya, balantana aka masa agaji. To a can cikin gidan mahaukatan wani mahaukaci ya hango alhajin, akwai giryaji tsakaninsa da alhajin, sai ke tambayar shi ce wani ya ɗaga masa hannu lahiya. To kaga dai tunda dai ta kama na samu da magana, dole yi magana da ima. Ce taya sace ta samu matsala, kusoshi suka mirje. Ya ce kuma banda sekur kuma babu wanda ya biyo. Sai mahaukacin ya ce da Alhaji, motarka taya nawa gare ta? Sai ce taya huɗu. Sai ce duk taya kusa nawa gare ta? Sai ce huɗu. Sai ce to ka ciccire ɗa guda mana ka haɗa sai su yi uku uku mana. Alhaji ya gwada, ya ga abin ya ta yi normal, sai ya ce da shi yau ba gidan mahaukata ba ne? Sai ce to in gidan mahaukata ne, gidan wawaye ne. In gidan mahaukata ne, gidan wawaye ne. Kaga ni'ima ce. Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. Allah muna maka godiya. To Allah ce inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Sai Allah ya ce
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Allah ya ce au yubiquhunna bima kasabu, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya halakar da su bima kasabu, sakamakon abun da suka aiwatar. Mi Allah zai halakar? Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala ko ya halakar da jirgin ruwan ta hanyar Allah ya nutsar da shi dalilin ziniban masu wannan ziniban wanda ke cikin wannan jirgin.
Har yau Allah yana son mu fahimci wani abu fa jama'a, shine galiban saɓon Allah yana jayo Allah ya mutum azaba a rayuwa. Shi da Allah ce au yubiquhunna bima kasabu, ko Allah ya halakar da jirgin da ya ɗauko kayan da mutanen ta hanyar Allah ya sanya jirgin ya yi ƙasa. Kuma in Allah ya ce jirgin ya yi ƙasa, wallahi al'azim ba wani injiniya a duniya da ya isa ya hana masa tafiya. Allah ce bima kasabu, dalilin abin da suka aiwatar na sabon Allah. Ashe a kullum Allah yana son mu gano cewa mu nisanci sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana jayo mutum ababe da dama a rayuwa. Imamu Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da hadisi daga annabin rahma annabi Muhammad cewa innal abda la yuhramu rizq bi dhanbin yusiba. Allah yana hana wa ɗan annabi Adam arziki dalilin wani sabon Allah. Wani bawan Allah ya zo gun Ibrahim bin Adham, wani babban malami da aka yi, ya ce wasu akar makalla, wallahi ni a rayuwa saban Allah yana birge ni, har ma in ban yi ba bana jin daɗi. Yanzu fa akwai wanda fa in bai saurari waƙa ba wallahi bai natsuwa. Akwai wanda in bai saurari waƙa ba wallahi da jin yake bai da lahiya, har wata zazzaɓi zazzaɓi yake ji, alamun zuciyarsa ta samu matsala. Ya ce aka makalla ai min wa'azi. Sai ce masa akwai abu guda biyar in har ka samu damar yin su to Allah ma ya yarda ka ci gaba da sabonsa babu laifi. Ababe guda biyar idan ka samu dama ta yin su to Allah ya yarda ci gaba da sabonsa baka da matsala gobe kiyama. Sai ce masa malam miye shi? Ya ce abu na farin shine tunda dai baka iya barin sabon Allah ko, to ka bar ƙasar Allah. Wannan ƙasa ta Allah ce, shi Allah shi ya halicci kayansa, shi ya hore ta. To ka tashi ka tattara naka da naka kai hijira ka je wata ƙasa da ba ta Allah ba. Sai ce malam to akwai wata ƙasa da ba ta Allah ba? Ya ce a kai zaka ba da amsa. Ya ce to malam dai mu je gaba, na fahimci karatun da mai girma ne. Ya ce a wani bi kai tawaye da arzikin Allah, ka ce a ruwan Allah da abincin Allah baka ci. Ce ai akramaka Allah babu wata inda zaka je da zaka sha ruwa wanda ba na Allah ba ne, ba wani abinci da mutum zai ci wanda ba na Allah ba ne. Ya ce to yanzu kai zaka ci abincin Allah kuma ka sha ruwa Allah ka saba masa? Ya ce malam waje gaba dai. Ya ce masa abu na uku, idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka aka ce lokacin mutuwar kaya ka ce baka zuwa. In mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka tunda dai baka iya barin sabon Allah to ka ce masa baka zuwa. Ya ce wallahi ai bai ma gane ni, malam mu dai je gaba. Ya ce abu na huɗu, idan aka tashi kiyama za a je hisabi ka ce ma Allah baka zuwa. In aka tashi kiyama ga hisabi za a yi, aka ce za a yi hisabi ka ce ma Allah kai ba za ka je ba. Ya ce wallahi akwai zabaniyawa suna nan suna jira na. Ya ce abu na ƙarshe, idan Allah ya ce a kai ka jahannama ka ce ba ka shiga. Ya ce malam wallahi ka zama shaida daga yau sabon Allah na daina, sabon Allah na daina. To Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wa ya'fu an kathir, Allah yana yafe ababe da muke aiwatarwa masu ɗimbin yawa. To Allah shi yahe muna. Kuma nan ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.